To sai a jihar Sokoton Najeriya, inda yara suka rungumi wata sabuwar al'ada a ranar cika ciki. Ga Murtala Faruk Sanyinna da ƙarin bayani.
Bikin sallar layyar kaji ko layyar yara wata al'ada ce da take son zama ruwan dare ko gobarar daji a Sokoto, inda ƙananan yara kan gudanar da layya a ranar 10 ga watan Muharram na kowace shekarar Musulunci, wata ɗaya bayan bikin babbar sallah wacce al'ummar musulmai ke gudanar da ibadar layya.
Nan layyata mun shekara ta zagayo, Allah Ubangiji subhanahu wata'ala ya nuna mana.
Muna yanke kaji, tantabaru, kwakwakwa da abin da ya sawaka.
Duk da yake dabbobin layyar yaran sun bambanta da na manya, to amma yaran sukan kwaikwayi dukkan sigar da ake amfani da ita wajen gudanar da layya, ta haujin yanka da kuma irin yadda ake gasa ragunan layyar a Sokoto. Bello Muhammad na Madina wani yaro ne a unguwar Gandu da ke birnin Sokoto. Duk da yake yana fama da larura, ba a bar shi a baya ba.
Ana yi ne don yara, ba da manyan mutane ba. Shi yasa na yi tau nima don a gana yi.
Akasari dai yaran kan yanka tattabaru ne da kaji a tasu layyar, to amma a gurinsu tamkar suna yanka raguna ne da shanu.
Ana ce ma tantabara rago, shi kuma kaza ko zakara ana ce musu sa ko shanuwa.
Wannan al'ada dai sabuwa ce da ke ƙoƙarin maye gurbin wata al'adar.
Mu tashi mu abinda mun ka sani cika ciki. To in an ka yi cika ciki kamar yau, sai a ce yau sallar shara. To su ko ga yanzu sai Allah kama wani lokaci makin wasan nan da aka yi ta shara. To su ko waɗannan yara yanzu a wannan al'ada da sun ka ɗauka, sai sun ka maishe ta sallar layyar yara. To sai suna sayan tantabara, wasu na yanka kaji.
Al'amarin ko na haɗa hancin yara a unguwa, kowa da abin layyarsa, yayin da wasu ke kallo. A lokaci ɗaya kuma yana sanya farin ciki a zukatan yaran.
Wala gaskiya na gode ma Allah, na gode kuma na ji daɗi.
Dan na ga 'yan uwana na yi, na ga abin ya bani shawa, na ce ma a bani.
Kamshi ya soma tashi, da alama kuma naman zai yi daɗi. Wataƙila wannan ne dalilin da yasa al'adar ta layyar kaji take ƙara bunƙasa a cibiyar ta daular Usmaniya. Murtala Faruk Sanyinna, taskar VOA a Sokoto, Najeriya.